Sauti na biyu, bayani kan tattalin arziki da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Kafin mu ci gaba da bayanin mahangar nazariyoyi daban-daban kan tattalin arziki da kuma bayanin yadda nau'in kasabin dukiya yake, sai kuma shiga cikin abin da ya shafi albarkatu, sai nau'in ciniki. Za mu yi magana kan dukiya, mu ji mai shari'a ta ce game da dukiya. Dukiya wani abu ne wanda yake mai kyau, mai muhimmanci a rayuwar mutum. Sannan akwai ma'ana daban-daban game da abin da ake cewa dukiya. Duk abin da yake al'umma ta riƙe shi a matsayin kuɗi ana ce mishi dukiya, kowane iri ne. A da za mu ga dukiya har ma mutum dukiya ne, ana sai da shi ana samun kuɗi. Amma wannan burbuɗin duk da ya tafi, amma har yanzu akwai baraguzansa. To, menene dukiya? Ubangiji na cewa dukiya da 'ya'ya rayuwar adon rayuwar duniya ne, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Kahfi aya ta 46, sai aka kira su ado. Kuma ruwaye da yawa sun yi magana kan dukiya da sifofin dukiya. Daga cikin sifofinta, ita dukiya tana zama hanyar alheri, a wani lokaci kuma tana zama hanyar sharri. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa yana faɗi cewa dinari da dirhami za su halakar da ku kamar yadda suka halakar da yadda suka gabace ku. Da su ne masu halakar da ku kamar yadda suka halaka wanda suke kafin ku, kamar yadda runar ta zo cikin Alkafi juz'i na 2 shafi na 316. A wata ruwaya har ila yau daga Imam Ali, dukiya ita ce madarar sha'awa. Nahjul Balaga hikimata 58. A wata ruwayar tasa dai har ila yau, dukiya tana ƙarfafa burace-burace. Shi ma ya zo a cikin Gurar Hikam hadisi na 577. Don haka dukiya ta fi kusa-kusa da ta halakar da mutum fiye da ta ɗaga shi. Ɗan adam yana da son kansa, da ya samu dukiya shikenan sai zamanto haƙƙin wanda ya bashi dukiya ɗin ya watsar da shi, wato haƙƙin Allah, haƙƙin mutanen da suke tare shi ya watsar da su, haƙƙin addininsa da yake tare shi ya yi banzatar da shi, ba ruwansa da shi. To da wannan ne za mu ga wasu ra'ayin sun nuna shaiɗan yana kusa-kusa da yaudarar ma'abocin dukiya fiye da waninsa. Shaiɗan yana cewa mai dukiya ba zai kuɓuta da gani ba daga ɗayan abu uku. Wannan ruwaya daga manzon Allah, aminci Allah tabbata gare shi da alayensa. Shaiɗan yana cewa mai dukiya ba zai kuɓuta da ni ba daga gare ni ba daga da abubuwa uku. Ina safiya, ina yammaci gunsa, ina sawwara masa, ina zayyana masa, ina ƙawata masa ya ɗauki dukiyar ba ta hanyar halal ba, ya samo ta ba ta hanyar halal ba, sannan ya kashe ta ba ta hanyar halal ba, sannan kuma ya hana ta. Ina sanya masa, in ƙawata masa ya hana. Sai ya neme ta ba ta hanyar halal ba, ya ciyar da ita ba hanyar haƙƙinta ba, in sanya mashi sanya hana ta ta hanyar haƙƙinta na shari'a. Nan littafin at-targhib wa tarhib, Juz'i na 4, shafi na 183 wannan ruwaya ta zo. Da wannan ne za mu ga an zargi tara dukiya ba bisa hadafi mai kyau ba, kuma san dukiya a matsayin ita dukiyar shi ma kuskure ne. Na san dukiya a matsayinta na hanyar aiwatar da alheri yana da kyau sosai. Shi yasa Allah ya zargi san dukiya a matsayinta na dukiyar kawai, kawai san dukiya. Wannan yana daga cikin ciwon da ya shafi al'ummanmu a wannan ƙasa. Kowa ya zamanto yana son dukiya, sai barna ta yawa. Da ya samu dama an bashi amana, sai sace dukiyar al'umma. Don haka ne ma za ka ga mutum ya tara dukiya ya rasa me zai da ita, ya yi alheri da ita ya kasa. Kuma idan ma zai yi aikin alheri da ita, to aikin alherin da zai yi da ita da sharrin shi zai amfana. Duk shekara zai je umara sau 5 tare iyalansa, zai je haji, ba maki ma ya samu wata ƙasa yawan shaƙatawa. Da hajjin nan sau 5 da zashi, ko kuma umaran nan sau 5 da zashi, hajjin nan da zashi, ya ce duk na yi kasabin kowace umara zan biya wasu mutane kuɗin makaranta, ya samu mutum 50 ya biya musu kuɗi su yi karatun digiri a fanni daban-daban. Ya samu mutum 50 ya biya musu hanyoyin da za a samu ayyuka, wasu su zamanto malamai, wasu zamanto 'yan sanda, wasu zamanto sojoji, kwastam, ma'aikatan banki, kasan dai ba za su kirgu ba. Ya samu mutum 50 daga cikin talakawan da suke unguwarsa, kowanne ya sai masa buhu na shinkafa guda ɗaya. Wannan ba zai iya ba, sai shaɗan ya zo masa ta dama, sai zamanto aiwa ne yana ibada, yana bauta Ubangiji da dukiyarsa, amma ba zai iya bawa al'ummarsa ko addininsa kobo ba, amma zai je umara sau 5. Wannan shaɗan ya zo masa ta dama kenan. 5 misali ne, ko da sau ɗaya ne ma duk shekara yake zuwa, wata shekara ya haƙura mana, ya zamanto ya taimaka wa muminai bayan Allah da wannan dukiyar, amma ba zai iya ba. To wannan shaɗan ya zo masa ta dama kenan. San dukiyar da ake zargi shine wannan. Annabi Isa alaihi salam yana cewa kada ku duba dukiyar mutanen duniya, domin ƙyallin dukiyoyinsu zai tafi da hasken imaninku. Littafin Almahajjatul Baida, juz'i na 7, shafi na 338 ya zo da wannan ruwaya daga Annabi Isa. Wasu mutanen zukatansu sukan mutu sosai. Babban hadafinsu shine su kalli mai dukiya ya ringa ƙayatar da su, yana ba su sha'awa. Wannan kawai ya isa ya sa zuciyarsu mutuwa. Al'imam Ali shi ma yana cewa dukiya tana lalata burace-burace, tana yalwatar burace-burace. Ima Gurar Hikam, hadisi na 1427. A wata ruwaya yana cewa hubbul mal yuhinuddin wa yufsidul yaqin. Son duniya yana raunana addini, yana ɓata yaƙini. Wannan mafi munin abin da za a yi mutum shine a rusa masa yaƙini. Ya ishe mu dai bala'in da ya faru a ƙasashenmu na talauci mai tsanani saboda ƙarancin amana, sakamakon son dukiya mara ma'ana da ya shiga cikin zukata, sai ɗaiɗaita al'umma ɗin ya mai da ita baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.